Marabanku da an tayowa zuwa sashe mai suna Cakwakiyata, sashe da ke bada dama ga makabci ya bada labari akan wata cakwakiya da ya taba antayawa. A sashenmu na yau za ku ji cakwakiyar Rangila a kafta.
Wayo Allah, wannan cakwakiya da na anta ya gaskiya ban ji daɗin ta ba. Bari ku ji abin da ya faru. Wata rana ne ina kwance a cikin ɗaki na. Ya na ji an kwankwasa min ƙofa. Ya na tashi domin na je na ga wane ne. Dama akwai ƙofar ruwa da na ajiye a tsakiyar ɗaki na manta ban ɗaga ba. Ban sani ba kawai na buge shi. Ruwa ya zube, na taka ruwan na zame. Na fada ƙasa yayin da nake ƙoƙarin tashi na buge wani kwabet da ke sakama da littattafai. Saka zube kaca kaca a cikin ruwa. Garin tare kwabet ɗin kar ya ƙarasa faɗuwa, ban sani ba kawai sai na mazge plasma TV ɗina. Ya faɗuwa akan iPad ɗina, duk suka tarwatse. Da ƙyar na samu da riƙe kaina na tsaya. Na duba dama, na duba hagu. Na ga asarar da na tafka a ɗaki na. Cikin baƙin ciki na je ƙofa na buɗe. Ina buɗewa na ga wani yana tsaye yana kallo na. Wai ɗago kan da ya kalli ne ya ce min.
Da Allah malam, kada da canjin biyar biyu.
Kace me? Wannan ita ce cakwakiyata. To yi kenan.